Ƙasa dai na ci gaba da ɗaukan zafi dangane da ƙarin haraji da ake ƙoƙarin ƙaƙabawa al'umma Najeriya. Naja'atu Muhammadu ta fito ta yi wani jawabi da tsokaci dangane da wannan yunkuri da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin ƙaƙabawa al'ummar Najeriya, wanda mutanen arewacin Najeriya su za su fi cutuwa da wannan al'amari. Al'amarin da an haɗa kai ne da wasu sanatoci daga cikin sanatoci da 'yan majalisun da suke zaune a majalisa don ƙoƙarin tabbatar da wannan ƙudiri. A inda Naja'atu Muhammad ta ce wannan abin babu komai a cikinsa face sai zalunci da kuma rashin hangen nesa, inda ta bayyana abin a matsayin yaudara da kuma rashin sani ya kamata. Ta bayyana haka ne a hirar da suka yi da DW Hausa, a inda ta tabbatar da cewa wannan al'amari zai iya kawo tsaiko da kuma rashin jituwa tsakanin arewacin Najeriya da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mun tabbatar da cewa wannan al'amari zai cutar da mu. Ana ƙoƙarin amfani da wasu 'yan majalisun arewa domin ganin an ƙaƙaba wa al'ummar Najeriya abin da zai cutar da su. Dama dai an ce da ɗan gari akan ci gari. Gaba ɗaya dai zargin ya tattaru ne zuwa ga wani sanata wanda ake kira Sanata Barau na Maliya, wanda yana ɗaya daga cikin sanatoci wanda suke da ƙarfin faɗa a ji a majalisa, wanda aka wakilta shi domin ya tabbatar da wannan ƙuduri. Ko shakka babu akwai lauje cikin naɗi, ta yadda shugaban majalisa ya kauce ya koma gefe ya ba wa mataimakinsa Sanata Barau na Maliya dama domin ya ƙoƙarin zartar da wannan ƙuduri sakamakon kasantuwan shi ɗan arewa. A inda za su bayyana cewa wannan al'amari an yi shi ne da yawun 'yan arewa. Amma fa mutane da dama sun yi ca akan wannan al'amari, yayin da ake zargin cewa an ba su makudan kuɗaɗe ne masu yawan gaske domin ganin sun tabbatar da wannan haraji da ake so a kakaba wa al'umma, wanda ka iya jefa Najeriya mafi munin halin da ba su taɓa shiga ba. Wannan al'amari dai ya yi muni matuƙa. Hajiya Naja'atun ta bayyana cewa wani al'amari na haraji da ake ƙoƙarin kakabawa al'umma arewacin Najeriya an yi shi ne da biyu domin ƙoƙarin duk kusa da arewa. Ta bayyana cewa duk wani al'amari da ake tunanin zai amfani wannan ƙasar salo ne na yaudara. Ta ce lokacin da aka yi tare ɗin za a cire tallafin man fetur, wanda hakan zai taimaki 'yan Najeriya wajen rage musu raɗaɗin talauci, ta ce ba abin da ya ƙara wa 'yan Najeriya in ba ƙara shiga masifa ba. Ta ce wannan ma babu abin da zai canza in ba ƙara jefa ƙasar cikin halin kaka na ƙayi ba. Baran ba ta lokaci ba, za mu haɗa ku da wannan cikakken jawabi nata.
Kuɗin ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba don sace su jami'an gwamnatin suke yi.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Kuɗin sace su ake cincak. Dan me za a jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba? Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai, aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci, me ya kawo mana banda bala'i? Babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To, Tinubu, kar ku manta akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin. To tunda su suke karɓan harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi ɗin da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma wa'i bashi. Barau Jibrin da yake so ya zo ya yi gwamna a Kano ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko watakila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango ba ne ba watakila.
Su samu kuɗi, in suka samu kuɗi. Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'ar mu ta farko ita ce cinikayya. Saurin ne suke doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report.
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin ɗin yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan ƙuduri kafin su yanke hukunci.
Dan me yasa suke sauri? Barau ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Mulki ne kawai a gabansa. To amma zai gane kuransa, ya kamata a dinga masa tuni da haka.
To amma Hajiya, wani ba zai ce ba sai an samu mulkin sannan za a iya kyautata wa al'umma ɗin ba misali.
To yanzu ba a mulki yake ba? Ba deputy speaker ba ne? Ba mulki yake ba? Ko ba mulki yake yanzu? Yanzu me yake yi?
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad gwagwarmaya daga arewacin Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kamar ya kike kallon batun harajin nan?
Idan aka kafa wannan dokar, yanzu dai kowa ya san halin da muke ciki. To daman can haraji misali na banki, su gane cewar bankunan Najeriya headquarters ɗin a Lagos take. Wato duk transaction, wato duk aikawa da kuɗi da za ka yi ko ka karɓa, ko a kan waya ko a POS ko a cikin banki, akwai haraji daman da ake ɗauka. Akwai wani kaɗan daga cikin kuɗinka wanda za a ɗauka a matsayin haraji. To harajin nan, ko a Bodinga kake, ko a Kano kake, ko a Zamfara kake, ko a Port Harcourt kake, harajin nan karankata ba zai je jihar ka ba. Jihar ka, bankin da ke jihar ka ba zai amfana ba, bare ya maka amfani ba a gurin ba. A'a, Lagos ake kai dukkan harajin kowane banki na Najeriya, duk wani transaction da wannan ma wannan akwai. Amma yanzu shine za a kuma ƙara kuɗin harajin, ba wai kawai a transaction ɗin da kai na banki ba, a'a, har ka ta duk abin da za ka siya ko ka sayar. Misali, idan kana da buhun gero mai kilo 100, to amma a cikin kwano 100, to kwano 10 na Tinubu ne, na gwamnati ne, in za ka siya ko za ka siya. Idan wake ne haka, idan pure water za ka siya ko za ka siyar, to akwai wannan harajin. Misali, in ka sai abu ₦10, a cikin naira goman ka, in ka saya ₦10, ₦1 kenan ta tafi gurin gwamnati. To suka ce a wannan shekarar in aka yi, kashi 10 ne daga cikin 100. Sannan wata shekarar zai zama kashi 20 daga cikin 100. Sannan wata shekarar zai zama kashi 30 daga cikin 100. Saboda haka idan kana da buhun wake mai kwano 40, za a kai lokacin da kwano 30 zai zama na gwamnati, zai zama haraji. Saboda haka kaga kuɗin kaya dole su ƙaru. Mai sayarwa dole ya ƙara kuɗin kaya, mai sayar dole ya ƙara abin nan, kuma a kuɗin saye, kuma a lokacin da nairar ba ta da wata daraja. Ba da ka fasa 1,000, kai ka san kaman ka fasa ₦100. Yanzu haka muke ciki a ƙasar nan. Ga abubuwa da yawa sun rijiba, sun yi wa al'umma katutu. To babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi ɗin da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma wa'i bashi. A wane lokacin wane shugaban ƙasar ne aka bashi wannan? Ai ana yi dama. Akwai bankon, na san lokacin da aka kawo wasu kamfanonuka Kano wanda su ne suka karɓa wa jihar Kano haraji a lokacin Ganduje, ana ba su abin nan, ana ba su percentage. Wannan daman ai ana yi.
To amma doka ta amince misali shugaba yana gwamnati kuma ya kawo kamfani ba kamfaninsa aiki, kamar yadda misali yanzu kike
Ba kamfaninsa ya ba wa triliyan 15 na yin titin nan da za a ɗauka daga Lagos zuwa Delta ba. Ba kamfaninsa ba ne high tech, ba kamfaninsa ba ne. Aka fito ma mutanen Najeriya suka rinka cece kuce, aka ce ai ɗansa yana daga cikin masu shares a cikin kamfanin. Aka samu wasu suka fito suka ce ai ba laifi ba ne dan ɗan shugaban ƙasa yana cikin kamfanin da za a bawa abin nan ɗin triliyan 15. Ba a taɓa yin haka ba a tarihin Najeriya. Kuma ba a bi due process ba.
To yanzu mu kalli batun shi harajin nan.
Kawai mun wayi gari ne muka ji an ba da kwangilar triliyan 15. Triliyan 15 fa.
To yanzu Hajiya, Kamar shi batun harajin nan, ita gwamnati tana maganar ƙoƙari ne na farfado da wato bunƙasa lalitar gwamnati, ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen duniya ko ina suna duba yadda za su inganta haraji.
Aka ba kamfani ɗaya.
Ƙasashe ma ke kin san ƙasashe suna amfani da haraji wurin bunƙasa ƙasa. Menene alfa, menene abin damuwa don shugaba Tinubu?
Ba wani Ai mu ƙasar mu kowa ya sani, ko kana so ko baka so, duk iya ƙaryarka. Yanzu basussuka misali da aka ɗauka. Aka ce an cire tallafin mai. Za a biya basussuka. An biya? Aka ce zai ƙara wa tattalin arzikin ƙasa, yayi? Amma su waye suke cin ganiyar wannan janye tallafi da aka yi? Ai jami'an gwamnati ne. Saboda haka duk yadda suka shaƙe 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba su da wata mafita. Ba su da shi. Ba su da shi don kuɗin in ma an tsoke, an matse ka, an tatse ka, an kassara ka, an kashe ka. Kuɗin ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba don sace su jami'an gwamnatin suke yi. Shi ne ma babban bala'in.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Kuɗin sace su ake cincak. Dan me za a jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba? Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai, aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci, me ya kawo mana banda bala'i? Kuma maganar ita ce, shin dukiyar ƙasar Najeriya ta waye ce? Ta al'ummar Najeriya ce. Yanzu nan duk inda za ka je a duniya, gwamnati tana tallafi. America nan ita ce dai ƙarshen jari hujja. America tana tallafi akan abinci. Za ta saye daga gurin manoma ta karyar da shi don kowa ya sa. Akwai guraren da ma za ka je ba sai ka sai abinci ba.
To amma shi ma wani zai ce shi shugaba Tinubu ba shi ma ya ba da tallafin abinci ba, haka tireloli an rarraba na shinkafa?
An gina Tallafin abincin mu ai mu ba tallafi, ai America da ta ba da tallafi ba zuwa ce tana rarraba mutane buhun shinkafa ba, ƙarya ma suke yi ai a wannan. Ai ba haka aka yi ba. A'a, za a baka yanda za ka yi ne ka sai buhun shinkafa a cikin sauƙi, shine ma'anar tallafin. Amma idan to misali, amma ce ka fitar da buhu miliyan 200 ko fiye da miliyan 200, a ce kowane mutum a Najeriya wanda bai yiwu ba, ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba. A ce kowane mutum a Najeriya an ba shi buhu ɗaya. To sai me kuma? Me za ka yi da buhu ɗayan? Dan me ma za a mai da kai mabaraci? Wannan dukiyarsu ce, ƙasarsu ce. Tallafi shi ne gwamnati, kuma duk wanda yake gwamnati yana aiki ne a madadin al'ummar ƙasa, ba tasa ba ce ƙasar. Dukiyar ƙasa ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta sanata ba ce, ba ta gwamna ba ce, ba ta ciyaman ba ce, ba ta kansula ba ce, ta al'ummar da suke wakilta ce. Ba tallafi ake bayarwa ba, kasa an maida wato ita kanta wato an maida talauci wato makamin da wulaƙanta al'umma, makamin da zaka yi kulikulin kubura da su. An talauta su, an maida talauci makami, an maida yunwa makami. Gwamnati, jami'an gwamnati sun maida yunwa da talauci da rashin tsaro wato makami da za su dinka danna mutane. Saboda kana tunanin tsaronka, ina ka ce a baka haƙƙi. Wannan haƙƙin the most basic, wanda ya fi zama dole, harkar tsaro. Duk ƙasar duniya ana auna ta ne da tsaronta. Ƙasar da ba ta da tsaro, me yasa ake cewa irin su Somali kamar ba ƙasashe ba ne? To ai Najeriya ma yanzu haka ba ta da hukuma.
Harajin nan, gwamnonin arewacin Najeriya sun nuna ba sa goyon baya. 'Yan majalisar dattawa a wasunsu sun nuna suna goyon baya. Kamar me kike ganin yanzu ya kamata su 'yan majalisar su yi tunda dai abin yana hannunsu?
Su 'yan majalisa na Najeriya, musamman namu na Arewa, ba wakilta al'umma suke ba, aljihunsu kawai suke wakilta. Sun zama wato su karan kansu a saye su ne su ma su saya. Sun yarda cewar kuɗi kawai shine zai tabbatar da su akan mulki ko su je su yi gwamnoni a jihohinsu. Dan ne, dan ba sai an zaɓe su ba. Za su sai hukumar zaɓe.
Za su sai 'yan sanda, za su sai soja, za su sai DSS, za su sai INEC, za su sai kotu. To saboda haka babu ruwansu da al'umma. Ba sa wakiltar al'umma.
Amma Hajiya Naja, kamar mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi magana, ya ce ba ido rufe suke wannan aiki ba, suna nazartar abu kuma za su yi abin da ya dace. Me yasa ba za a daga musu kafa ba a
Me abin da ya dace? Me abin da ya ba dace? Ya fi Barau Jibrin da yake so ya zo ya yi gwamna a Kano, ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko watakila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango ba ne ba watakila.
Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'ar mu ta farko ita ce cinikayya. Wannan harajin kuma fiye da komai zai daɗa kassara wannan harkar kasuwanci da mu muka dogara da ita. Ka gani? Saboda ya zamana cewar abinka za ka siye shi da tsada, ka sayar da tsada. To wa zai saya? Ya za ka siya? Ai ba sai mutane za su iya siyan kayan ka sannan za ka sayar, za ka yi ciniki ba, sannan ka ci riba. To ba zai yiwu ba. Saboda haraji ya ɗauke shi, hatta fiye wata zai fi ƙarfin mutum. Daman yanzu ya lafiyar kura bare ta zawo.
To amma
Ya fi kowa, ai Barau Jibrin ya fi kowa zaƙewa. Ya fi kowa zaƙewa don saboda wasu ma suna yi a munafunce, amma shi ya fito ƙarara. Saurin me suke? Doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report. Mutanen ƙasa, Congress, ya kamata a ce su da ake wakilta sai sun tofa yawun bakinsu, sun kawo, sai sun kawo nasu report ɗin. Saurin me suke?
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin ɗin yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan ƙuduri kafin su yanke hukunci. Kamar watakila su masu ɗauki wannan hanya kenan.
Da Allah ka Barau ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Ya riga ya nuna yanzu misali ba za ka iya haɗa Barau da wannan da su Ndume ba. Ba za ka iya haɗa su Barau da su Kawu Sumaila ba. Shi ba al'umma a gabansa, Barau ba al'umma a gabansa. Mulki ne kawai a gabansa. To amma zai gane kuransa. Saboda duk abin da kake a duniya yana da iyaka. Duk abin da ka shuka kuma sai ka girbe shi komai daren daɗewa.
To amma Hajiya, wani ba zai ce ba sai an samu mulkin sannan za a iya kyautata wa al'umma din ba misali.
To yanzu ba a mulki yake ba, ba deputy speaker ba ne? Ba mulki yake ba? Ko ba mulki yake yanzu? Yanzu me yake yi?
Me ya kamata su 'yan majalisar nan su yi da 'yan Najeriya tunda dai kowa ya ja an ja ne?
Saboda mutum in ka san shi da kama karya, ni abin da akwai lokacin da 'yan majalisa suka so su yi wa Obasanjo tazarce. 'Yan Najeriya da suka tashi kakaf, musamman mutanen Arewa da suka ce ba su yarda ba, an yi. To yanzu ma abin da ya kamata a yi kenan. 'Yan Najeriya hakkinsu ne su fito su nuna ba su yarda ba. Wannan kaɗai shine zai shiga lissafin. Amma ina so ka gane cewar duk fa abin da ya shiga Lagos, Lagos ita ce Tinubu, Tinubu kuma shine Lagos. Ko kuna so ko baka so, wannan shine magana ta gaskiya.
Amma wata magana ta ƙarshe Hajiya, kamar su 'yan majalisar dokokin Najeriya kwanaki ba a jima ba sun an kawo musu ƙuduri na wato a sauya tsarin shugabanci daga presidential system ɗin a koma tsari na prime minister, haka a ba shugaban ƙasa wa'adin shekaru 6. Suka yi watsi da wannan abu kuma mutane suka jinjina musu. To me yasa wannan karin ba za a ba zira musu ido ba a gani?
To ai saboda abin ya shafe su. Ai idan suka mai da shi parliamentary system dole su bar gurin. Ai shi sa karka daɗa karka raga. In suka mai da shi parliamentary system ba maganar zama kuma a Abuja. Ba maganar Senate, ba maganar House. Parliament ne, you are a parliamentarian. Shugaban ƙasa kuma shi ma gurin ka kaɗai zaka ci a parliamentary system.
To bacin shawarar da kika baiwa shi wato su 'yan Najeriya, akwai wata shawara da za ki iya baiwa shugaba Tinubu domin a yi bana cikin doka?
Tsaya in faɗa maka, Zaharaddin. Ba gogo. In za ku iya faɗa, ku faɗa. Idan da kaska ce da mutum. So tsakaninka da kaska, in kana so ta daina shan jininka, sai dai ka tsige ta daga jikinka. Ko kuma a tunkiya ce ka aje dusarka tana ci, ko dai ka ɗauke dusarka ko ka kori tunkiya. So ba wata da za ka iya ba Tinubu. Babu. Mutum ne wanda rayuwarsa ta ta'allara da abin da yake hannunsa. Ya yadda cewar ko menene a duniya da kuɗi za ka siye shi. Ya kuma faɗa da bakinsa. Ya faɗa lokacin da malamanmu suka yi ƙungiya suka je suka same shi, ce kun gani abin nan fa siye ne. Ɗaya kenan. Ya faɗa kafin zaɓe, ya ce mulki ba a la carte ba ne. Ba menu ba ne da za ka je hotel a duba ka zaɓi wanda kake so. A'a, cewa ta ƙarfi ta yaji ake kwata a fizge.
Amma kamar Hajiya, ba kwa sauya masa ma'ana, domin kamar lokacin watakila wasu suna cewa ya ce ne kamar babu wanda ke juya shi, shine ya samu ma kansa.
Ba haka ba ne, cewa ya yi a fita a fita a kwaci mulki. Ai ga shi nan a bidiyo da bakinsa ya faɗa. Mu abinda kuma ikirari ya fi shaida.
To yanzu kamar a ƙarshe, ina mafita kenan ga halin da muke ciki da kuma Najeriya ta tsinci kanta, musamman ɓangaren harajin?
Babu wata mafita, babu wata mafita. Look, mutane sai in ji suna cewa eh, za a yi addu'a. Na ce to masha Allah, a yi ta addu'a. Amma su gane ba wanda ikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya addu'a sai da ya je Badar. To idan ba za ka yi wa Allah inda yake so ba, kar ka taɓa zaton zai maka yadda kake so. Tsoro da kwaɗayi baya cikin al'ada ko alamu na mumini. Yawa, ko dai ka yi imani da Allah, ka yi wa Allah yanda yake so ya yi maka yanda kake so, ko kuma ka zauna ka yadda cewa za ka
Hakanan bayan dai wannan jawabi dai muka sake yin karo da wani muhimmin jawabi na Dr. Mansur Isa Yalwa dangane da halin da wannan ƙasa take ciki na taɓarɓarewa, a inda ya bayyana ƙasar ta faɗa hannun jahilai ne. Ya sa kowa ya kasa gane ina aka dosa dangane da al'amarin ci gaban ƙasan da kuma irin wasu dokoki da ake ƙaƙaba wa 'yan Najeriya wanda yake da alamun taɓin hankali da hauka. Dr. Mansur Isa Yalwa wanda ya bayyana cewa lalle wasu shugabannin da suke shugabantan al'umma ba su dace da zama shugabanni ba, a inda ya bayyana cewa wasu ma fa ya kamata a ce suna gidan duba ƙwaƙwalwa ne domin tabbatar da lafiyan kwakwalwar tasu, domin wasu al'amuran da ake aiwatarwa akwai alamun hauka da rashin sani ya kamata a cikinsa, kuma babu jagoranci na ilimi cikin al'amarin. Wannan dai lakca ya gabata ne a nan Abuja, wanda Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwan ya gabatar da shi a majalisa ta Izala wanda ke nan Utako. Wannan al'amari dai yana cima kowa tuwo a ƙwarya ta yadda fa al'amarin ƙasan fa kullum ƙara komawa baya yake. Kuma mutane da dama fa sun nuna son kansu fiye da komai da kuma ci gaban ƙasan. Kowa yana so ya ga ya tara kuɗi ya ninke ko kuma son mulki. Jawabin da ya na Dr. Mansur Isa Yelwan ya matuƙar ƙayatar da mutane, wanda za mu haɗa ku da jawabin kai tsaye domin ku ji irin kiraye-kirayen da yawa shugabanni da kuma nasihu da kuma bayyana ɓacin ransa dangane da yadda al'amura suke tafiya a cikin ƙasar ba daidai ba. Mutane da dama dai suna Allah wadai da irin wannan salo mulki na Bola Ahmed Tinubu, kuma ba tare da yana waiwayan baya ko waiwayan mutanen da ke ba shi shawara ba. Bari ba ku dama kai tsaye dai ku saurari wannan jawabi domin ku ji abubuwan da za su amfane ku da kuma samun hanyar da za ku samu mafita dangane da wannan hali da ake ciki.
Allah, in ba wawa ba, wane ne zai yi wannan tunanin? Ka sai da ran ɗan ƙasar ka saboda ka samu kuɗi. Ka sai da ilimin ɗan ƙasar ka saboda ka samu kuɗi. Ku zauna ku rubuta cewa za a yi asibiti kaza, za a samar da magani kaza, za a horar da likitoci kaza, za a gina hanyoyi kaza, za a samar da abubuwa na sufuri kaza, za a samar da gonaki da taki da abubuwan da zai sa a samu food security kaza. Dukkansu a rubuta. Lokacin da ake rubutawa an san da cewa ba takin ko makarantar ko asibitin za a samar ba, kuɗi ake so a samar. Don Allah, in ba wawa ba, waye zai yi wannan? Kuma a cikin ƙasarsa, a cikin al'ummarsa, kuma waɗanda za su fara cutuwa su ne 'yan uwansa mutane kuma 'yan jinsin ƙasarsa. Cin kasuwar wawa yake.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'udhu billahi ka samu kanka a cikin wannan zamani. Mutane a cikin 'yan siyasa akwai wawaye waɗanda ya kamata a ce an ɗaura musu turu ne, an hana su magana da motsi. Akwai wawaye waɗanda ya dace a ce suna asibitin duba ƙwaƙwalwa ne, amma suna kan kujera, kuma wallahi sai abin da suka ce a ƙasar ku kafin a yi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune wata rana, sai wani mutum ya zo daga ƙauye, ya ce da shi, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi banza da shi, ya ci gaba da magana har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama maganarsa, sai ce, ina mai tambayar nan? Sai ce, gani. Ya ce da shi, me yasa kake yin amana? Aka ci amana sai sallallahu da jira ta. Al-Imamu Ahmad a cikin Musnad ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir da babansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wani sahabi da ake ce masa Ka'ab ibn Ujra, ya ce da shi, a'adaka Allahu ya Ka'ab min imarati sufaha. Ya ce, ina roƙon maka, ba ruwansu da leƙa mai nace, ba ruwansu da binciken me ya dace da abin da na ɗora mutane a kai, wala yastannuna bi sunnati, kuma ba ruwansu da sunnata, ballantana su bita ko su sa a bita. Faman saddaqahum bi kadhibihim wa a'anahum ala zulmihim, ka sani ya Ka'ab, duk wanda ya gaskata idan waɗannan mutane suna magana akan ƙaryarsu, da wanda ya taimake su akan zaluncinsu, fa ula'ika laisu minni wa lastu minhum. Yace waɗannan ka sani ni ba na tare da su, su ma ba sa tare da ni. Wala yariduna ala haudi, kuma waɗannan da ɗai ba sa. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim wa lam yu'inhum ala zulmihim, duk wanda kuma bai gaskata su ba idan suna ƙarerayi, bai kuma taimake su ba akan zaluncin su, fa nan su ne suke tare da ni, ni ma ina tare da su. Wa yariduna ala haudi, kuma su ne waɗanda za su gangara su sha daga tafkina. Ya Ka'ab ibn Ujra, ya kai Ka'ab, as-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a was-salatu qurban aw qala burhan. Ya Ka'ab ibn Ujra, zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan hadisi yana cewa za a zo wani lokaci da zai zama wawaye su ne shugabannin mutane. Mun ji menene ake nufi da wawa, kuma wane ne wawa? Shine wanda yake da ƙarancin hankali, wanda shi da kansa bai san me ya kamata yi wa kansa ba, amma wai shine zai yi wa mutane. Yau wannan ƙasa tamu tana da adadin mutane sama da miliyan. Akwai mutane da yawa daga cikin kuma.
Wallahi masu hankali ba sa iya rinjayarsu, kuma da wannan wautar tasu suke gudanar da ƙasar. Masu hankali suna ƙasa, su kuma suna sama. Mun shiga cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wani ɗaya daga cikinmu da bai shaida wannan zamanin da muke ciki cewa haka ba ne. Idan ana takara za a yi siya, shine yake a matakin tarayya, shine yake a mataki na jihohi, shine yake a mataki na ƙananan hukumomi. Zan ɓata muku lokaci ne idan na ce sai na rinka baku misali. Babu wata hukuma daga cikin hukumomi a gwamnati da ba a wauta, kuma babu wawaye da suke cin kasuwa yadda suka ga dama. Babu wani haƙƙi komin ƙarancinsa da zai iya isowa hannunka ba tare da ya bi hannun waɗansu wawaye ba, sai dai idan wautarsu ta gaya musu ya kamata ka samu, ko kuma sun ga dole ya kamata a baka. Ka fi kowa hankali, su ya kamata su rinka tattaunawa akan al'amarin jama'a. Shine ma'anan walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Ulul amr a wurin malamai su ne waɗanda suka san jiya, suka san yau, suke iya tsinkayar gobe, suke da zurfin tunani akan al'amarin addinin mutane da al'amarin duniyarsu. Waɗanda suka san idan an zartar da wani al'amari ba zai cutar da addini ba, kuma ba zai cutar da duniyar mutane ba a ɓangarorinsu na ci gaba da ɓangarorinsu na jin daɗin rayuwa. To amma duk mai hankali yanzu za a ga cewa wannan bai kamata ma ya zama a cikin wannan gwamnati ba. Dole ka sai dai ka yi rawa da irin rawarsu, kuma ka jira sai sun yi kiɗa, ka gane irin yadda kiɗa take domin rawar ka tabi irin kiɗa. Idan ce da ta yarda masu hankali su yi hankali. Wannan shine halin da muke ciki, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ka'abu, a'udhu billahi kan a'udhu billahi ta kama mu. Wannan al'amarin in ka ɗauke shi a cikin kowane ɓangare, zamani ne wanda da rayukanku ake ciniki. Idan dai aka ga al'amarin da zai sa a ce za a mutu amma za a samu kuɗi, to za a yi ƙoƙarin a ƙara adadin waɗanda za su mutu don kuɗi ya ƙaru. Idan aka lura da cewa kuɗi ba zai fito ba sai an salwantar da rayukan waɗansu, ko kuma sai an jijjiga wuri kaza da wuri kaza, to dole sai an motsa wuri saboda kuɗi ya fito, domin cinikin yanzu da rayuka da jinannakin mutane ake yi domin su kawo kuɗi. Sannan idan an san kuɗi ba zai samu ba sai an ji yunwa, to dole yunwa ta ƙara yawa saboda a samu kuɗi ya ƙara yawa. Idan an kuɗi, to cinikin farashin da zai sayo kuɗi shine iliminku, to sai a ɗauki jahilci sai a miƙa, sai a sayo kuɗi da shi, sai a dankara muku jahilci, a kashe tsarinku na education, a kashe tsarinku na ilimi daga ƙasa zuwa tsakiya zuwa sama, a wulaƙanta malaman da ke karantarwa. Sannan kuma ya zama makarantar da take ƙarƙashin hukumar da aka wajabta mata gyara ƙwaƙwalwarku da ta 'ya'yanku domin ku samu ilimi, sai ya zama babu su da kansu wawayen, ballantana ku masu hankalin da hankalinsa zai sa ya kai 'ya'yansa cikin irin waɗannan makarantun. In dai har yana da damar da zai yi hakan, to ba yanda zai iya je haka, domin za a haifar da ƙarin wawaye. Su kuma sun fi so a ƙarar da a ci gaba da samar da wawaye don za a samu kuɗi. Sannan idan aka zo aka lura da cewa kuɗi ba zai fito ba sosai idan aka daina yaƙi a wuri kaza, ko idan aka daina aka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a yanki kaza, to za a ɗauki zaman lafiyar naku a sayar da shi sai a sayo kuɗi da shi. A madadin ku zauna ku rayu, Gara ɗauke ku a tura ku lahira, ku daga can ku rinka turo alert. Wannan shine rayuwar da muke ciki. Don Allah, in ba wawa ba, wane ne zai yi wannan tunanin? Ka sai da ran ɗan ƙasar ka saboda ka samu kuɗi. Ka sai da ilimin ɗan ƙasar ka saboda ka samu kuɗi. Ku zauna ku rubuta cewa za a yi asibiti kaza, za a samar da magani kaza, za a horar da likitoci kaza, za a gina hanyoyi kaza, za a samar da abubuwa na sufuri kaza, za a samar da gonaki da taki da abubuwan da zai sa a samu food security kaza. Dukkan su a rubuta. Lokacin da ake rubutawa an san da cewa ba takin ko makarantar ko asibitin za a samar ba, kuɗi ake so a samar. Don Allah, in ba wawa ba, waye zai yi wannan? Kuma a cikin ƙasarsa, a cikin al'ummarsa, kuma waɗanda za su fara cutuwa su ne 'yan uwansa mutane kuma 'yan jinsin ƙasarsa. Cin kasuwar wawa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'uzu billahi ka samu kanka a cikin wannan zamani. Mun shiga cikin a'uzu billahi, Allah ya tsare mu.
An dai zargi shi wannan sanata da yake ƙoƙarin ƙaƙaba wannan haraji wa 'yan Najeriya wanda ake so a yi amfani da shi a cutar da arewacin Najeriya. An zarge shi da wata manufa na ɗaukan kwangila domin samun makansa kujerar gwamna a jihar Kano. A inda wannan al'amari ya wakana ne ta hanyar bincike da kuma hasashen abin da yake aikatawa. Ya nuna cewa Barau na Maliyan yana ƙoƙarin samun kujerar gwamna ne a jihar Kano yayin da yake neman dafawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarin sa na ya samu kujerar gwamnatin jihar Kano. Yana ganin cewa idan ya aiwatar da wannan doka, Bola Ahmed Tinubu zai iya sahale masa hanyar da zai iya cin zaɓe a jihar Kano. A yadda mutane da dama suka fahimci cewa fa duk wanda yake irin wannan tunani dangane da cin zaɓe a jihar Kano ta hanyar ƙarfi da ƙarfafa, ko shakka babu akwai sauransa a hangen nesa da kuma fahimtar siyasar jihar Kano. Domin al'ummar Kano suna ɗaya daga cikin mutanen da suke da manufa a siyasa. Idan ba sa yinka ba sa yanka, kuma ko me ka taka sai sun kayar da kai a zaɓe. Al'ummar jihar Kano idan ko suna yinka, ko da kuwa baya son ka, za su taimake ka, kamar da yadda ya faru da Abba Gida Gida. Lokacin da suka zaɓe shi a karan farko aka yi mago-mago, karo na biyu ma suka fito suka sake zaɓen sa, da ƙarshe dai sai da suka kai gaci. Wanda yanzu gwamnatin Kwankwasiyya ake riƙe da gwamnatin jihar Kano, wanda al'amarin ya faru ne lokacin da suka kayar da ɓangarorin NPC a jihar. Wannan ya nuna cewa da Barau yana da hangen nesa, ya kamata ya gane cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Domin fa APC sun fi shi duk wani tasiri da duk wani mago-mago, amma duk da haka ba su kai labari ba sai da 'yan Kwankwasiya suka kayar da su. Wannan ya nuna cewa al'ummar jihar Kano ba sa wasa da manufarsu a lokacin siyasa, sannan kuma duk abin da suka sa rai za su yi, kuɗi baya hana su yin wannan abin. Wannan ya sa mutane suka fahimci cewa Sanata Barau na Maliya idan wannan shine hankoransa ya sake nazari, kai ya dai abin da zai biyu babu. Allah muke roƙo ya sa mu dace.